Lafiya?
Hamisu yana nan.
Yana ciki daga ina? Ke! Ke! A wannan mahaukaciya ce. Ke! Ke! Ba ki san wace ce ne. Wannan ai hauka ne. Ke!
7:30 ne, amma sun ce za su sauko 8. Eh, abi ne.
Ke malama! Get out malama! Ki wuce ki fita! Ya za a yi ki shigo wa mutane ofis babu sallama, ba neman izini.
In fita in je ina, kin san me kike yi kuwa?
A Lami, ƙyale ta kawai, rabu da ita. Jeki.
Hamisu, na ji labarin za ka yi aure ne. Ka san san da nake maka kuwa?
So kuma Ummi, me yake faruwa Ummi?
Ni ma ban sani ba wallahi. Na daɗe ina son ka. Kawai ban nuna maka ba ne. Saboda dangantaka na da take da Zaliha. Amma abu ya ci cira yanzu ba zan iya ɓoyewa. Hamisu, in baka aure ni ba wallahi zan iya rasa rayuwata. Ka taimaka min. In ban aure ka ba zan iya rasa rayuwa.
Ummi, kin ga dakata Ummi, na ji. Yanzu abin da za a ki je gida za su same ki.
Ka yi min alƙawari?
Na yi alkawari, je ki.
Wawu ya ce ta zo ofis ɗinsa wai tana son shi. Wai wata Ummi. Eh? Kuma fa kin san me? Ƙawar matarsa ce fa. Wai kuma son shi take yi. Ita ta isa akwai wata macen da za ta zo ta bata min rawana da tsalle? Ki duba wahalan da muka sha wurin shawo kansa aka mallake min shi. Amma wai sannan wata wawiya jaka ta zo ta ce wai tana son shi har ma ta zo ofis kai tsaye ta wuce. Ai wallahi ko matarsa ce bata isa ta min haka ba, barantana wata wawiya. Wallahi sai na ɗau mataki a kanta, sai na yi maganinta. Eh, kin san me za a yi? In na tashi zan biyo ta wajenki mu koma gurin bokan nan, shi ya san yanda zai musu, ya musu fata-fata, ya musu farraƙu mai suna Ummi ma kar ya ji yana son ta. Yanda aka musu da matarsa aka yi farraƙu tsakaninsa ya tsane ta. Eh, ba damuwa. To shi ke sai na zo.
Tsaya, ba wannan ba ƙawata. Ki daina gani muna dariya, muna jin daɗi, muna nishaɗi. Wallahi ba haka. Malam ya faɗa min duk wannan abin da kike idan kika bari wani ya ji ko ya gani, to wallahi aikinmu ya lalace. Na faɗa miki.
Hauka nake yi, hauka nake yi. Ai ni kullum ina roƙon Allah, Allah ya rufa min asiri. Hauka nake zan bari in faɗa wani abin da muke. Ai daga ni sai ke. Abu na sirri. Haba da Allah sai ka ce baki san ni ba, zo mu ƙarasa.
Na dai faɗa miki ne.
Yallaɓai.
Kin ga dakata. Kar ki ce komai. Kin bayyana komai kuma na ji komai.
Na shiga uku. Na shiga.
Shigo, shigo mana. Zo nan, zo zauna. Zaliha.
Na?
Kin san wannan?
Na san shi. A layin su Ummi yake.
Za ki iya tuna wannan hoton?
Tabbas ni ce. Amma yaushe aka yi?
To alhamdulillah. Wannan hoton da kuma wannan da aka turo min kwanakin baya su ne makasudin samun kanmu a cikin matsalar da kika ga na canja miki. Amma kafin nan, ina so ki kira ƙawarki Ummi ki ce kina son ganin ta.
Hello, ƙawata. Ya aka yi? Kina ina? Ki zo gidana, akwai labari sosai. To shi kenan, sai kin zo. Mhm. Ki ce tana so.
Abubuwa sun faru marasa daɗi wanda bayanin dogo ne. Amma wannan yana ɗaya daga cikin wanda zai iya farraƙe miki duk abin da ya faru. Ya aka yi? Wane bayani kai mun?
Wallahi duk ba laifina ba ne, duk Ummi ce ta sa ni. Ni ma ba a san raina ba wallahi. Ni ma problem ne da ni na registration a makaranta. Shi yasa ni ma ba a san raina ba.
Wai me ke faruwa ne, Hamisu?
Wato Zaliha, da farko dai zan nemi afuwarki da gafararki. Ki yi haƙuri duk abubuwan da suka faru 'yan kwanakin baya. Na farko, na yi nadamar irin matakin da na ɗauka kan rashin amfani da bincike da abin da na gani. Wannan saurayin da kike gani ya tare ni ya bani hotuna waɗanda su ne a cikin nan. Ya kuma ci gaba da tura min waɗannan hotuna a cikin waya wanda yake nuni da ke ce ga ki a otal tare da wani saurayi. An gan ki kuna kaiwa da kawa, ke an nuna min ma in kika bincika akwai wanda kuke zaune da shi a bakin gado kuke kwance.
Mu ƙara gani.
Ya ci gaba da tura min waɗannan hotuna ba ƙaƙƙautawa, hakan ya tayar min da hankali matuƙa. Ya ɗaure min kai. Wanda waɗannan hotuna ne aka zo aka gabatar min kin gansu nan. Sannan bayan wannan abin akwai babban al'amari da ya ƙara saka min shakku da razana. Akwai abin da kike ɓoye min ke da Ummi. Na ji ku lokatai da yawa kina ta ƙoƙarin ba za ki sanar da ni ba. Na koma na yi mamaki. Yau shin menene a duniyan nan matar da nake so, wadda nake mafarkin ganin farin cikinta ko da yaushe, za ta juya min baya ta kasance ita ce wadda za ta sa ni cikin baƙin ciki da duhu, wacce za ta zan kasance cewa ta sa min zulumi a rayuwa, wacce za ta kasance za ta sa ina tafiya amma ban san a hayyacin da nake tafiya. 'Yan kwanakin nan ban san a yanayin rayuwar da nake ciki ba saboda na tukunzuma saboda rashin ganin adalcin da baki ƙoƙarin kin mayar min da abin da nake da shi miki ba illa butulci da cin amana. Ya ilahil alami na Zaliha, mene miki a duniya da zaki ɓoye min wani abin da zaki ce bana so ba kya so na sani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu, ashe zargi na kake yi? Korata aka yi a wajen aiki. Shi yasa ban faɗa maka ba. Leave without pay. Na ce sai na haihu zan koma bakin aiki. Gudun kan in gaya maka hankalinka ya tashi. Shi yasa ban gaya maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Zaliha, ba ni zaki zarga ba. Wannan saurayin tare da shi da Ummi su ne ummul aba'isin duk waɗannan al'amari da suka faru. Kuma.
Kuma da yake Allah cikin ikonsa ya tashi tona masa asiri, sai ta je ofis tana furta min magana cewa tana sona, tana ƙaunata, kuma tana so ta aure ni ko ta wani hali. Na yi mata fata-fata, na yi kuma mamakin irin kalaman da ta zo min da su ganin irin aminantakar da take tsakanin. Ranta ya ɓaci ta fita waje. A nan ne Allah ya nuna musu tare da wannan saurayi. Suka hau a daidaita tare, ta riga shi sauka. Zuciyata ta kaɗu, ta samun shakku. Na bi shi na tare gaban babur ɗin. Na yi masa alkawarin cewa zan ninka abin da ta bashi domin ya gaya min zahirin alaƙarsu, dangantakarsu da kuma abin da suka ƙulla. Wannan saurayi shi ya gaya min tiryan-tiryan yadda aka shirya al'amari na ɗaukan hotuna, na jona kanki a kai. Wannan bawan Allah ya bani labarin yadda aka ɗauko hotonki aka yanke kan aka yi photoshop, aka yi amfani da wannan riga da kika bata domin duk a tarwatsa miki al'amarinki, ni kuma a samun yarda cewa i lalle ke ce. Ni a zatona na ɗauka damuwar abokin zama damuwar ɗan uwansa ne. Abin da na ɗauka kuma na fahimta a yanayin aure, mu shiga zulumi tare kuma mu farin ciki mu dara tare. Wai shin ko kin san cewa na kusa yanke hukuncin da da yanzu sai dai ne nadamar abin da na aikata? Babban dalilin da ya sa na ɗauke ki muka je asibiti maganar likita iganki ba wata magana ba ce illa ta a bincika min abin da yake cikin ki, shin nawa ne ko kuma na wancan da nake zargi ne. Ba dan likita ya tabbatar min da cewa DNA za a iya tabbatar da shi ko bayan haihuwa ba, da tun a wancan lokacin da na baki takarda na rabu da ke. Wannan ku shine babban kuskuren da idan na tuna inda na aikata zan daɗe ina nadamar wannan al'amari.
Me na mama Ummi? Me na mama Ummi take so ta raba ni da aurena? Take so ta raba ni da mijina da na fi so. Me na mata?
Ya kika tsaya a nan? Shigo mana, ga guri ki zauna. Sase.
Na'am.
Ƙawata, me ke faruwa?
Kin san shi?
Ni ban san shi ba.
Ƙarya kike wallahi. Ni din ne zaki ce baki sani ba?
Kaga malam, ban san ka ba, ina na san ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Amma ke munafuka ce, algunguma, wacce ba ta ƙauna Allah da manzon Allah.
Ka ji mutum zai min shari'a, ina na san ka zaka ce wani na san ka? Ni ban san ka ba.
Kai ku dakata. Ke za ki kalli ido na ki ce ke baki san shi ba? Idan kin mai ƙarya ni za ki kalli ido na ki min ƙarya ne? To bari in gaya miki duk abin da kuka shirya da tuggun da kuka shirya domin ku haɗa ni ku ɓata min aure tsakanina da matata, Allah ya tona asirin ku.
Dan Allah me ya ce muku? Wallahi shari yake mun ƙawata.
Kin bani mamaki Ummi. Kin bani mamaki. Ina ta zargin wata can daban. Kina nuna cewa kina so na. Ashe mijina kike so. Allah ya isa tsakanina ni da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba.
Amma kai munafiki ne wallahi.
Ke baki ji kunyar kanki ba, baki ji kunyar amanar da kika nemi ki ci ba? Baki ji kunyar irin kalaman da kika same ni a ofis kike furta min ba? Baki la'akari da irin tasowa da ƙawancen da kike tsakaninki da ke da Zaliha ba? Saboda ke baki fi ƙarfin zuciyarki ba, kin bi son zuciyarki da son ra'ayinki, shine kika shiga kika shirya tuggu da tugwigwila Domin ki ci min mutunci, ki ci wa matata mutunci, to Allah ya fi ƙarfin ki, Allah ya tona asirin ki, kuma ba za ki samu nasara ba. Saboda haka fita ki ba mu guri. Me kike nan? Bita! So solusan banza haka za ka kare. Soluso kana binta zugi zugi. Zaliya, me na kuka kuma? Me na kuka? Ki kwantar da hankalinki. Waccan ma da na yi niyyar zan aikata wannan magana aure na janye, na tura mata takarda na ce na kore ta daga aiki, kuma ba wannan magana da ita. Ki yi haƙuri, ni zan nemi gafara a gurinki saboda abin da na aikata miki rashin sani.
Ta yaya ba zan yi kuka ba mijina? Wacce na aminta da ita tun ƙuruciyata, a ce ta ci amanata?
Sheɗan ɗin kenan. Sheɗaniya ce kuma haka za ta haɗu da shi can su ƙarata tun da danginsu ɗaya. Ki kwantar da hankalinki, kar ki damu.
Mijina.
Komai ya riga ya wuce.
Na gode miji.
Lafiya? Lafiya? Zauna sosai, bari in ɗebo kayan haihuwa, zauna. Ina zuwa, zauna.
Wayyo, wayyo, dan Allah ka yi sauri.
To. Na mu kullum. Ha?